أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. ‘Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci domin mu tattauna akan rahotanni guda biyu. Abu na farko da za mu tattauna shine wani ɗan damfara wanda yake amfani da shugaban ma'aikata na jihar Kano yana karɓewa mutane kuɗi. Rahoto na biyu, wani ɗan ta'adda ne da aka kama, ɗan mafiya, an kama shi da ƙoƙon kai kan mutum guda biyu a jihar Ondo. Wanda waɗannan abubuwa insha Allahu ta'ala su ne abubuwan da za mu tattauna tare da sharhi da ƙarin bayani da wayar muku da kai a kai kamar yadda muka saba a kullum. Wannan mutum da kuke gani ɗan damfara ne kamar da kuke gani a wannan hoto, yana amfani da sunan shugaban ma'aikata na jihar Kano yana karɓe kuɗi ga mutane, yana damfarar su. Kamar yadda rahoto ya nuna, akwai wata baiwar Allah wacce ya karɓe mata kuɗi, kuma a gurin har yake faɗin wasu kalamai masu muni ga mai girma gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje, ya jefe shi da cewa ta san cewa shi gwamna ɗin mai son kuɗi ne sosai, wato a zuwan cewa ba shi ne ba yin kansa ba ne, dole ce ta sa zai karɓi waɗannan kuɗaɗe. Da bakinsa ya furta irin adadin yadda ya rinka damfarar mutane, ya karɓi wasu 100,000. Abin da ya gashi nan ayyuka dai na damfara, bari in bakku ku ji daga bakinsa domin waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Ku ji daga gare shi lokacin da jami'an tsaro suke tattaunawa da shi bayan ya zo hannu.
Ina da
Ga abin da ni na fi damuwa a
Kana ji, yanzu hankalinka ya kwanta, ka ce za ka faɗi gaskiya.
Wallahi duk abin da yake zan faɗa.
Duk abin da yake za ka faɗa.
Duk abin da yake, billahi lazi akan alƙur'ani, duk abin da zan faɗa gaskiya zan faɗa. Ba zan
To kai ke mu da chief of staff na Kano?
Wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa ni.
Kai ne, kai ne?
Wallahi.
To kai chief of staff na Kano ne?
Ba ni ba ne.
Eh?
Ba ni ba ne.
To me yasa kake mu da chief of staff na Kano?
Su a neman alfarma ne ke a yafe mu kawai. Abin da nake nema kenan, Allah dan Allah dan Allah, ko me na da aka karɓa za a biya shi.
Nawa nawa ka ansa?
Duk abin da aka
Nawa ka ansa? Ka anshi nawa?
Na anshi 75, na karɓi 100, na karɓa abin da duk dai abin da aka yi.
A Ai ba duka ba zagi ko? Ba duka ba zagi, tambayar ka ake, tsaya ka yi bayani.
Yallaɓai, na yarda duk abin da na ce, na karɓi 75, na karɓi 35, na karɓi 100, na karɓi 50, na karɓi 20, 20, 22.
Ka anshi fom ɗin yarinya?
Kuɗin fom, eh.
Eh?
Eh.
Da sunan wa?
Kuɗin fom ɗin yarinya.
Da sunan kai waye?
Ɗan ka daɗe, ɗan ka
A'a, kai ko sai ka faɗa ai, da sunan kai waye?
Chief of staff.
Na ina?
Na Kano.
Na Kano.
Eh.
Har ka zagi Ganduje. Akwai lokacin, a'udhu billahi, tsaya mana malam, kalle ni nan.
A ranka daɗe, ranka daɗe, ban yi zagi ba, ranka daɗe, ina neman alfarma gashi. Wallahi ban yi zagi ba. A ba ranka daɗe, kada ka sa, dan Allah, dan Allah, ranka daɗe.
A kai ko ai ka faɗa cewa ka san halin Ganduje, tsaya mana.
Allah ya rufa Ranka daɗe, dan Allah, dan Allah, inna lillahi.
Ka gane, ka faɗa cewa kun san halin Ganduje da son kuɗi kaza kaza.
Dan Annabi Muhammad, dan Allah, dan Annabi, yalla ya ka taimake.
Kai daga kanka, daga fuskanka.
Dan Allah, dan Yalla bai ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka. Dan Allah, dan Allah, yalla bai.
Kira chief of staff.
Wallahi dan Allah, dan Wa?
Ya wuce, ya san shi kenan fa. Chief of staff ya san shi.
Ya san shi.
Dan Allah, dan Annabi, wallahi bai sani ba. Wallahi.
Me da shi?
Yallaɓai, dan Allah.
Sai Allah ya daure ka kawai. Wallahi sai Allah ya daure ka.
Eh, to dan Allah, dan Annabi ka taimake ni. Dan Allah, dan Allah, dan Annabi ka taimake ni, ka rufa mu asiri. Duk abin da yake haka wallahi za a biya ka. Wallahi yallaɓai, ƴaƴana 10.
Ni ban da biya na, ai abubuwan da aka min wanda kuɗi ba su biya ba. Ina ga maka, na yi mamaki saboda ka ce an fidda boka, an ƙwace maka mota, ce kuma zo wajen.
Yallaɓai, waya ba mota nace ba, waya ce, waya ce, waya nace, ba mota a cikin zancen. Wallahi baka ji
ba. Ba ni ga ba, ba ni ga ba, mutane ga.
Wallahi ba mota nace ba, Waya ce, amma wayar an ƙwace guda biyu.
Mutane ga kace ƙwace maka mota.
Wallahi, wallahi. Ko ba anan nace ba. A kwarin gogau nace.
Abin da suka ga ba ni ga ba.
Alhaji Habibu, dan Allah ina nace san ina.
A ba bai sani ba shi.
A'a, a yana nan.
Musbahu kai gawa.
Yana nan.
Musbahu ya gawa da manjan.
Eh, amma wallahi ban ci a kwarin gogau nace. Wallahi.
Wannan gawa wanda bai san magana ba.
Honorable, shi ya ce maka za a kawo kuɗi 100,000, sai ka ce 250,000 a lokacin za a baka fili, certificate na certificate, kai daga kanka, certificate na nasara, sai ka ce kana cin gwamnati, sai ya ce maka a ai ka san halin Ganduje da son kuɗi da sauransu. Abin da nake so da kai malam, kai ka faɗi haka, a ka ansa, ai ba tilasta ka nake ba.
Yallaɓai, ina neman Yallaɓai, ina neman alfarma, alfarma nake nema, alfarma nake nema.
Idan ya ƙi, a kira chief of staff. Ka faɗi abin da
A ka faɗi haka ko baka faɗa ba?
Na faɗa, yallaɓai, ina neman alfarma, ina neman alfarma.
Cewa me?
Kamar yadda Allah ya rufa mu asiri, yallaɓai, don matsayin Annabi Muhammad.
Babu shakka wannan ba ƙaramin abin kunya ba ne, ba kuma ƙaramin cutar da kai ba ne. Ku ji dai abin da ya ambata cewa 'ya'yansa 10. Abin takaici ne a ce mutum mai iyali, magidanci, mai shekaru kamar na wannan ya bige wajen ciyar da iyalansa da abin da yake haramun ne, tare da Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yadkhulul jannata jasadun ghudhiya bil haram. Duk jikin da aka ciyar da haramun ba zai shiga aljanna ba. To wannan mutumin ɗaya ne daga cikin mutanen da ba su damu da makomar iyalansu a lahira ba. Matuƙar dai sun biya buƙatar san zukatansu ta duniya, sun ji daɗin wannan duniyar, ba su damu ba, ba ruwansu da bambanci tsakanin halal da haram, ba su yarda da cewa dai su zauna da talauci ba. To yanzu kun ga garin son duniyarsa, garin kwaɗayinsa, ya janyo wa kansa musiba wacce take ba za ta wanku ba har akan 'ya'yayensa, domin aiki na damfara irin wannan abu ne da gwamnati ba za ta ƙyale ba. Wanda yake amfani da shugaban ma'aikata na jiha, kuma har ta kai ga yana faɗin baƙaƙen maganganu ga mai girma gwamnan jihar Kano. Gaskiya in dai ba wata hanya garas ƙwaƙƙwara ba, yana da wata ƙwaƙƙwara hanya ba, to zai sha wuyar da zai yi wahala a ce shekaru 10 ma ya tsira, saboda abin abu ne mai muni sosai. Yana ɗaya daga cikin ayyuka na cin amanar ƙasa, cin amanar tsaro da kuma cin amanar al'umma. To jama'a, a riƙa taka tsantsan da irin waɗannan mutane. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shiga tsakanin nagari da mugu. Rahoto na biyu da za mu tattauna a kai shine wani a ƙabila, ko dai Bayarabe ko Ibo ko kuma wata ƙabilar daga dai cikin ƙabilun kudu, an kama shi da wasu ƙoƙon kan mutum guda guda biyu. Ban nuna muku ƙoƙon kan ba, kamar yadda na sa wannan alamar cartoon, a kawunan mutane ne guda biyu a hannunsa. Kasancewar hoto ne, ba abu ne mai kyan gani, shi yasa muka rufe ba tare da mun nuna abin da ba shi da kyau ga al'umma ba, domin zai iya cutar da 'yan kallo. To wannan mutum da kuke gani ɗaya ne daga cikin ɓata gari waɗanda suke cutar da al'umma a kudancin Najeriya, kuma a kullum 'yan kudun suke yayata cewa 'yan arewa ne, 'yan arewa ne. To ina 'yan ƙungiyar Eastern Security Network, ƙungiyar Nnamdi Kanu, masu bin Hausawa suna kashewa, suna korarsu, suna ce musu kidnappers, suna ce musu 'yan ta'adda? Me za ku ce game da wannan ɗan uwanku ne gashi an kama shi da ƙoƙon kan mutum? Jaridar Sahara Reporters ita ce ta ruwaito wannan labari, bari mu karanta mu gani. Sahara ɗin take cewa commercial driver arrested with two human heads in Ondo. Saka was arrested on Sunday by operatives of the National Drug Law Enforcement Agency, wato NDLEA, in the states. Wato wani direba mai sana'ar zaman kansa, wanda yake direba ne mai sana'ar tuƙi, an kama shi da ƙoƙon kan mutum, an kama shi da kan mutum a jihar Ondo. An kama wannan ɗan ta'adda a ranar Lahadi, a jami'an fasa ƙwauri da miyagun ƙwayoyi ne suka damƙe shi ɗauke da waɗannan ƙoƙon kawuna na mutane, kamar yadda muka ambata muku a baya. To ina ƙungiyar Eastern Security Network, ina wancan mutum, wancan Bayarabe mai suna, wancan mai suna Sunday Igboho, da wannan ƙungiya ta Nnamdi Kanu Eastern Security Network, da sauran dukkan wasu 'yan kudu waɗanda suke tuhumar 'yan arewacin Najeriya, suna ce musu 'yan ta'adda, su 'yan kaza, 'yan kaza. Me za ku ce game da waɗannan mutanen? Me za ku ce game da wannan mutumin? Gashi ƙabila ne ɗan uwanku, Kirista ne ɗan uwanku. Wanda matsalar cultism abu ne sananne shahararre a kudancin Najeriya. Akwai ritualists suna nan waɗanda suka yi kuɗin jini, suke tsafi da sassan jikin mutum, hatta fina-finanku. 'Yan Nollywood, fina-finansu mafi yawa akan haka suke tafiya. Ba don komai ba sai don kasancewar su ɗin sun san cewa 'yan ƙungiyar asiri suna nan a cikin 'yan kudancin Najeriya ɗin, hakan ya yi yawa. Me yasa ba kwa faɗa da irin wa'ancan 'yan cultism da suka yawaita a cikin ku, suke kama muku 'ya'ya suna yankawa, suna kama yaro, su kama babba, su kama mace, su yanke kansu su yi tsafi da shi? Me yasa ba kwa kiran waɗannan da suna 'yan ta'adda? Haka 'yan kidnapping, kamar wanda muka gabatar muku jiya, wani wanda ake kawo masa motocin sata yana siya da shi da wata mata, kuma suna aikata kidnapping, wanda muna ta nuna muku irin wannan. Kamar yadda a kwanaki muka nuna muku wani bidiyo, wasu 'yan kidnapping da aka kama da wani mahalli na kidnappers a jihar Lagos, waɗanda aka je aka tashe su aka fafutuke su, gaba ɗayansu 'yan kudu ne ba 'yan arewa ba.
Kaga kenan babu adalci a cikin maganganun 'yan kudu ɗin, kawai so suke su tayar da fitinar ƙabilanci, suka fake da wani abu da yake faruwa a nan arewa suke jinginawa, suna cewa a can ɗin ma masu yi a nan su ne masu yi a can. Mu kuma muna cewa kamar yadda aka kama wancan mutum da muka kawo jiya ɗauke da koken yana amfani da sunan Hausawa Musulmai, to haka muke tuhumar 'yan kidnapping da sauran 'yan ta'adda da ke arewa, akwai mutanenku a ciki. Domin ayyuka ne na laifi waɗanda 'yan arewa ba su san su ba, ba ɗabi'arsu ba ce, kawai wasu maƙiya ne waɗanda suke so su ɓata arewa, suka yi ƙoƙari suka shigo da wannan aiki na zalunci ga arewa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ba wa ƙasar mu lafiya da zama lafiya, ya kare mu daga sharrin azzalumai da 'yan ta'adda, ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.